Audu Bijimi.
Tukur, me ya faru ne?
Wallahi wajen ka nazo. Da Allah a ran sufana zaka ban. Wallahi wani noti zan kwance ni na sa sufana ta nayi yaki kwantuwa kuma sufana ta je ta burge. Shi ne zo ka taimaken da Allah kaɗan ban yanzu zan damar ita.
Tukur.
Ina jin ka.
Sufana wanda ana kunce inji da shi ba shine wanda ana gyara mashin da shi ba fa. Yawa. Ka je ka nema sufana, kana da gareji amma ba za ka iya sayan sufana da za ka yi aiki da shi ba sai dai ka aro. Haba.
Ni matsala ta da kai in dai na zo karɓar abin ka sai ka gora. Me haka?
Tun daga tsallaken titi ka zo saboda ka karɓa aron sufana. Wanne irin gareji ne da kai baka da sufana da za ka yi aiki?
To kar in zo inda za a taimake ka ba nan ne wajen da za ka zo ba. Da Allah ka ban za ka ban. Na ji kayi mun gori in na je na gama na siya.
To sufana wannan ba na aro ba ne, ba na gyara mashin ba.
Bijimi, kai ma fa sufana nan ba siya kake ba. Ba siyan ta kake ba, na san komai kallon ka nake. Ya za ka zo ka kama gora mun akan wata sufana, sufanan me? Matan nan su suke kama sufana kai ma din ba kai kake siya ba.
Mata su ne masu saya sufana, garejin su ne nan ko namu ne?
Ina ga wai ka ce wai ba mata ba, ka kori matan ka isa daga garejin nan ka gani. Ko kula ruwa wallahi ba za a kama ka gyara ba. Ka ga wata magana.
Mata su baka sufana.
Za su ban kuma ni ma garejin na matan zan zuba.
Yanzu Tukur, ka je ka samu mata su baka sufana.
Kai ka fiye matsala wallahi talla, duk abin da za a yi da kai ina yaran suke nema. Yau ga efar ke efaran nan ke wallahi ta kamun sufana.
Allah ka tafi abinka.
Na kin tafi.
To ba ma ba da yaran kayan aiki.
Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Rabi, anya ba za mu fito da giyan nan ba tunda ba mu saida ta ba.
Kana na rabu da shi ba abin da ya isa yi, ba abin da zai yi. Mai ko siyarwa muka yi mun ci banza ba abin da zai faru.
Shi yasa ke ƙara mun ƙwarin gwiwa nake iya shege. An zo a ci banza, banza ba ta samu ba. A tashi a je gida.
Na rantse da girman Allah ba za ku taɓa daga aje kaya na in je in dawo. Har ba ya an wannan ai kwando na ne ba.
Wani ɗan shegiya ne ba shi ƙarfin gwiwa shigowa nan har ki ɗauki wani abu.
Daga zuwa in karɓa kuɗi na in dawo an tattaro kayana an kawo muku wannan wani irin abu ne da ci ma daga kuɗin sata za ku yi arziki.
Uban wace miki an ɗauki kayanki an kawo shi nan gurin.
Ga kwando na ga roba ta ma na gani ga ta.
Ke ba dama ki ga kaya a nan wani sai ki je kayan ki ne saboda ke masifaffiya ce. Ke da kin ga kaya kawai naki ne. Ki daina mana irin wannan.
Au kai yanzu kana da bakin magana kuɗin da nake bin ka yanzu har ya kai a tattaro ma kayana wannan kwando daga gani ma naka ne.
To ya ba zan miki magana ba, bashi hanji ne yana cikin kowa.
Ka kai shiru ba da kai zan yi ma da ogan naka zan yi tunda shine ma shugaban barayin da aka mai kaya na ya siya.
Dalla mai da wannan na rantsa dan lalata miki fuska wallahi.
Da ka ga hau da hawawa ne.
Wani shege ne ya ga miki an kawo kayan ki nan gurin?
Ai dama ina ganin kayana na san ba na san gurin ka za a kawo.
Oga wannan ka ban mu da ita, mu ne yara mu ne daidai da ita. Ka ban mu da ita wannan ne sai mun yi maganin ta.
Mai da wannan abu.
Abincin ma sai kin daina sayarwa a nan wannan tunda ke Kawai ki dinga mutane sharri.
Mai da wannan abun.
Ga roba ta ma ranar nan da aka ina ta neman roban man nan. Ashe
Mai da wannan abun. Ke mai da wannan abun da Allah.
To wallahi sai ka sai na turo maka ɗan daban da su ragargaje maka. Tun da ka shugaban barayi ne kuma sai an biya ni kaya.
Mai da wannan abun.
Ba zan ma me ma zan yi da shi tun da har riga sai kun biya ni.
Ba za ki mayar Mai da shi.
Wallahi sai ka ga abin da sai ka ga hau da hawa.
Kama hanya ki Kama hanya ki Kya gwada mana hau mu kin na ai nan ne ƙarshen hau.
wuce. Allah kiyaye umma ta gaida Aisha.
Kya gwace ce ke.
Ba mutunci ne.
Ke isa ki zo ki gwada mana na babbata mata fuska da wannan karfan wallahi.
Saboda ranar na ci kayan ta isa take mana wannan wulakanci.
To ku daina ci kuma mene wani cin kayan su da Allah.
Ai ba ciniki ba ne ranar.
Ku ƙara cin kayan su suna mana hirme a nan gurin da Allah.
Tukur, kana da amanar ije sufanu.
A'a sosai. Ai amana he ɗan amana, munafiki kuma he munafurcinsa.
Ya ya.
Yanzu ke tun ɗazu da na aike ki, shine baki zo kin ɗauko min ba, sai yanzu hadda na biyo sawu tukunna zaki fito.
Da ki gane a hankali, ita sufana akwai lungun da dole kaya ne nan a jirgi, in ban tura ba an ja buhu, ya za a gane wajen lalima sufana.
Ke daga ɗauko sufana shine zaki daɗe?
Ba za ki gane ba ne.
Ba zan gane me ba.
Tukur mai amana ne, tambaye ta.
A'a, gaya min da juyan bakin mai kake yi dai a ciki ko?
Juyan oil nake yi.
Okay.
Zaki mun wannan ba zaki mun her ni baki saki mun her ba.
Kaman ya ba a tone-tonen aike ta tun ɗazu ta zo ta shige ciki.
Kin ga da Allah tun Ki duba da kanki.
Me na rufe ƙofar? Me na rufe kofan to? Me gadi haka ka lalace?
La au lalace ne. Haka muka lalace zaki ringa faɗa dai. Na gode ya karama. In an jima ki zo ki duba ya uku.
To ni da Allah can ka masa min jan ɗauki abin da zan ɗauka ko ba za ka bari in shiga ciki ba ne?
Na ke ba zan rufe ba, duba da kanki. Kuma daman da yasa abin da yasa wani zubin haske yayi yawa wajen duba su ba. Shiga ke ba a rufe ba, shiga ki duba. Yau kin ganta su ba nan?
Hey, Tukur kana da abin dariya wallahi. Bari an jima na da.
To shi kenan zan duba miki su bana haya uku. Ai kware in biyo one by one yadda kuke cire fulogai one by one da kuloti da inji, ni ba duk he na tace muku injin one by one.